Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi babi na 8. Dadi yayi wani irin murmushi wanda bai taɓa yin irinsa ba, murmushin da ke nuni da tsantsar takaici da madaukakin bakin ciki kafin ya dubi Dr. Mansur da idanuwansa a jujjuye tsabar masifar da ya samu kansa a ciki. Cikin takakkiyar murya ya ce, "Idan ba ni ne mahaifinsu ba, ubanka ne ya haife su kenan?" Dr. Mansur bai ji zafin maganar Dadi ba saboda ya san hakan zai iya faruwa, ya san tilas Dadi ya yi mamaki da zafin jin wannan ɗingimemiyar maganar wadda bai taɓa zaton za ta wanzu a duniyarsa ba. Shi ma murmushin takaici yayi sannan ya kuma duban Dadi wanda kamanninsa gaba ɗaya sun sauya a lokaci guda. Girgiza kansa yi sannan ya ce, "Kamar yadda ba kai ne ka haife su ba, haka nan ba ubana ne ya haife su ba. Da ni da kai duk bamu san wane ne ya haife su ba, amma madam ta sani, kuma ina maka tabbacin akwai abubuwa da zaka ji daga gare ta wanda ni kaina har yanzu ina tsananin mamakin su, saboda su kansu yaran akwai abubuwa mabambanta masu nauyi a tsakanin su uku. Amir ne kawai ba ni da tabbaci a kansa tunda bai shigo cikin aiki na ba." Yana soke maganar sa Dadi ya kai masa wata wawuyar mangara da ƙarfi a bakinsa kafin ka ce mi jini ya wanke gaban farar rigar da ke jikin Dr. Mansur saboda fashewar da bakinsa yayi. Kafin ya hantsila baya tuni Dadi ya miƙe a firgice ya ɗan koshi ya haɗa shi da bango ya yi masa wata munguwar shaƙa. Cikin zara idanu da fita daga hayyaci Dadi ya lailayo wani mungun ashar da rabon da ya yi shi har ya manta yawan shekarun. Ba kowa ya dannawa ashar ɗin nan ba sai Dr. Mansur wanda tsananin zaƙin shaƙa ya sa shi ya fara wani kakari mai bala'in wahala. Idanunsa kamar za su faɗo ƙasa. Tunda nake a duniya ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci kamar ka ba. Idan duk duniya za ta haɗu ban ga wanda ya isa ya sa na yafe maka ba. Me na yi maka a rayuwa da zaka bin da wannan sharrin? Wane ne ya baka kwangilar gigita rayuwata da duniyata? Wace irin dukiya aka baka domin ka sa na yi mutuwar tsaye? Wallahi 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 tallahi ko numfashi na zai kare sai na bi haƙƙina akan shiganta min ƴaƴana da kai. Ka illata min zuciyata, ka saka ruhi na taban da ba zai goge ba har abada. Dr. Mansur, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Duk waɗannan kalaman cikin fita hayyaci Dadi yake furta su, kwakwalwar kansa ta fasa tafasa kawai take yi, ilahirin jikinsa na mazari da karkarwa, idanunsa tamkar sa faɗo ƙasa. Banda lokacin mutuwarsa bai yi ba da ya tabbatar maganar da Dr. Mansur ya faɗa masa daidai take da ƙarasawar numfashinsa. Idanuwan Dr. Mansur a warwaje don azabar shakar da yake ji ta kai intaha, wasu hawaye masu zafi na biyo kuncinsa, amma duk da hakan bai ji haushin abin da Dadi ya yi masa ba. Har lokacin tausayin Dadi ne tsib a ruhinsa domin yana cikin wani mungun duhu wanda ya mamaye rayuwarsa, shi dai fatansa Allah ya fito da shi daga duhu zuwa cikin haske. Ƙoƙarin ƙwatar kansa yake yi a hannun Dadi amma ya kasa saboda tsatsauran riƙon da ya yi masa. Sai da ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya sannan ya fisge hannun Dadi daga wuyansa. A lokacin kuma tuni jikin Dadi babu ƙwari saboda tashin hankalin da ya yi masa rubdugu. Amma duk da hakan bakinsa bai yi shiru ba, zafafan maganganu yake antaya wa Dr. Mansur. Bai damu da jinin da yake zuba a bakinsa ba, ya sa hannu ɗaya da ƙarfi ya riƙe hannayen Dadi duka biyun ya matse, sannan ya tura Daɗin kan kujera ya zaunar da shi da hannu ɗaya. Ya yi amfani ya janyo wayar sai ya kira ya ce a turo masa security guda biyu ko uku. Yana soke wayar Dadi ya zuba masa wata uwar harara da faɗan, "Duk wanda zaka kirawo ka kirawo, idan ka ga ban ɗauki mataki akan ka ba wallahi sai dai idan numfashi na ne zai kare a yau. Na rantse da ubangiji na ba zan yadda akan sheganta min ƴaƴa da bata min mata da kai ba. Ka san yadda nake son Halima ko ka san yawan soyayyar ta a zuciyata kuwa? Ka san yadda soyayyar ƴaƴanta ta cika ruhi na kuwa? Ka rasa da me zaka saka min sai ka bi ni da sharri. Me nayi maka a rayuwa ka zaɓi ka kuntata rayuwata ta wargaza farin cikin iyalina?" Shi dai Dr. Mansur shiru yayi har sanda security din suka shigo ɗakin, umarni ya ba su akan su riƙe Dadi. Da hanzari suka yo tawo za su cakume shi. Dr. Mansur ya ce a hankali za su riƙe shi, kar ku sa masa ƙarfi. Suka amsa da yassa. A lokacin da ya saki hannayen Dadi su kuma suka riƙe shi, toilet ɗin office ɗin ya shige da hanzari ya wanke bakinsa da ya ɓaci da jini daga bar rigarsa. Zuciyarsa na ta tsalle sannan ya fito daga toilet ɗin. Lokacin da ya fito sai ya tarar da Dadi idanuwansa a rufe, hawaye na sharara kamar an buɗe famfo, jikinsa ya yi laƙwas, ya zame ya kwanta a kansa. Su kuma suna riƙe da shi, hankalinsa a tashi ganin jini a bakin Dr. Mansur da rigarsa lokacin da suka shigo. Ina fita ya ba su umarnin su sake shi kawai, duk suka dube shi suna zaro idanuwa. Yayi murmushi ce, "Babu komai, ku sake shi ku je kawai, babu abin da zai faru insha Allah." A hankali suka sake shi suka nufi ƙofa, zukatansu cike da tararrabi da tsoro suka fice. Dr. Mansur ya jawo wata kujerar ya zauna gaban Dadi, shi ma idanuwansa suka cicciko da hawaye saboda tausayin Dadi ganin yadda jikinsa yake rawa.
Ga hawaye na zuba sosai, ya san cewa abubuwan da suka cika zuciyar Daɗi na tashin hankali ba su da misali. Sai da Dr. Mansur ya yi addu'a cikin zuciyarsa sosai na samun nasara kafin ya fara magana cikin sanyin murya da tausasa harshe cike da tausayawa. Yallaɓai, ina so ka fahimci cewa ni ban isa na ƙirƙiri magana don son zuciyata ko don na ƙuntatawa wani ba. A cikin dukkan abin da ka ji na faɗa, wallahi babu ƙarya sai gaskiya. Babu wanda ya bani kwangilar bakanta maka kamar yadda kake zargi. Ba da nufin cutar da kowa a rayuwata, balle kai da kai min alkhairi a rayuwata. Yallaɓai, ka yadda da ni sannan ka amince da ni. Ban faɗa maka ba sai da na tabbatar da bincike na. Kai ma ina baka shawarar kar ka yanke min hukunci ba tare da bincike ba. Ka je ka yi bincike, idan har ka same ni da ƙarya domin cin zarafinka, na amince ka ɗauki kowane irin mataki a kaina, ko da ko matakin zai kasance na ƙarewar numfashina. Amma tabbas na yi rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yasir, Aslam, Mukarram dukansu ba kai ne mahaifinsu ba. Amma shi Amir ba da tabbaci a kansa. Yana gama faɗin hakan ya miƙe da hanzari ya fice daga ofis ɗin yana share hawaye. Ya bar Daɗi cikin gararin rayuwa da cucewar tunani. Fiye da mintuna 20 Daɗi ya kwashe a gurin bai san inda kansa yake ba. Da ana mutuwa a farko shi kam da zai ce tabbas tashin hankali ya kashe shi kuma ya farko da shi, kamar wanda aka buga a guduma ya firgigita ya miƙe tsaye a gigice, sannan ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya fice kamar zai kifa, domin idanuwansa dusu-dusu yake gani. Bai tsaya ɗaukar motarsa ba, kawai ya yanki titi yana tafiya tamkar mahaukaci. Da taimakon Allah, Allah ya sa shi a hanya ba tare da karkacewa ba har zuwa gidansa. Mutane da yawa duk inda yi kallonsa ake yi da mamakin yanayin da yake ciki, domin Daɗi shahararre ne. Da wani irin mahaukacin duka yake bugun gate ɗin gidansa tamkar ya ɓalla shi. Baya cikin hayyacinsa ko kaɗan. Da gudu baba ya taso yana mamakin wanda yake wannan mahaukacin bugun, har sandarsa ya rarumo domin ransa ya ɓaci da bugun da ake yi. A fusace buɗe ƙofar yana shirin magana, kawai ya ci karo da fuskar Daɗi cikin wani yanayi na tashin hankali. Daɗi bai dubi baban ba, ya bangaje shi ya faɗa cikin harabar gidan. Burinsa kawai ya yi tozali da Ummi da idanuwansa. Da wata irin ƙarfin murya ya fara ƙwala wa Ummi kira tamkar zai tarwatsa gida. Halima! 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 Sunan da suke zaune a fadar zaman jiran suka ba ɗayansu suka miƙe a firgice. Muryar Daɗi ta karaɗe gidan da mungun ƙarfi yake ta danna kiran sunan Ummi. Da hanzari dukan suka nufo harabar gidan cikin firgici da mamakin muryar Daɗi da suka ji yana kwale kiran Ummi. Suna fitowa suka yi cirko-cirko suna kallon sa. Ina nufo su cikin tsananin tashin hankali tamkar tubararren mahaukaci. Haka ya dinga takoya yana wuce kowa har ya zo gaban Shamsuddini wanda ya kwana da mararan ganinsa, amma bai tsaya ya kalle shi ba saboda tashin hankali. Bai tsaya a gaban kowa ba sai Ummi, wadda ita ma cikin yanayin tashin hankalin take saboda ganin yanayin mijinta. Yana zuwa gabanta bai yi wata wata bai sa hannu ya danko wuyanta ya yi cilli da ita tamkar wata wal, kafin kuma kowa ya yi kanta tuni ya riga kowa nufarta. Ya sa kafar sai take wuyanta yana murje ta da tsananin ƙarfi tamkar ya kai ta lahira. Wani irin ihu yaran suka saka suka yi kansa a guje suna ƙoƙarin janye shi, ganin yadda take birgima idanunta na sama tamkar ranta zai fita. Yasir yana niyyar kai hannu jikin Daɗi domin janye shi, sai Daɗin ya daka masa wata lafceciyar tsawar da ta sa dukansu suka rintsa idanunsu suna ja da baya. Amir duk da yake yaro ƙarami a cikinsa, amma shi bai nuna tsoro ba, illa nufar Daɗi da yayi a guje ya riƙe kafafunsa cikin matsanancin kuka ya ce, "Dan Allah Daɗi, kar ka kashe mana ummin mu. Dan Allah Daɗi, ka daina taka ta. Me umman mu ta yi maka ne, Daɗi?" Hayatuddini ya lallaba ta baya yana ƙoƙarin cafkar Daɗi, dan su a zaton su ko hauka cewa yayi da ƙarfi. Daɗi ya daka masa rikitacciyar tsawa yana faɗa, "Kar ka sake ka ƙara so gare ni Hayatuddin, na rantse da Allah yau Halima sai ta gaya min yadda aka yi ta ci amanar ruhina. Wallahi yau sai Halima ta gaya min wane ne mahaifin Yasir, Aslam da Mukarram, domin an tabbatar min ba ni ne mahaifinsa ba." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.